Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada dai a manta, a karatu na baya mun tsaya inda babban sarki Kuyuru ya gano sirrin Ahmad, sannan suka ƙulla yarjejeniya cewa zai amsa masa tambayarsa, shi ma kuma zai amsa masa tasa. Wato wata tattaunawa ce ta manyan ma'abota izza wanda babu tsoro a cikinta. Kuyuru bai yi mamakin jin amsa Ahmad ba, hasali ma kawai fashewa ya da dariya, haha. Waye zai yi tunanin ɗan shara a gidan Wilberforce zai kai wannan mataki? Lallai idanun Arion ba su yi masa ƙarya ba. Akwai abin da ya gani a jikin Tadara, shi ya sa ya naɗa shi magaji. Har a ce ka samar da fasahar gaskiya biyu. Tabbas ba abin mamaki ba ne don ka ci nasara a kan ɗana Dumahi. Ta hanyar amfani da wannan fasaha, komawa baya a cikin lokaci ba zai yi maka wahala ba. Ba wannan ne lokaci na farko da na yi nasara a kanka ba, haka ne? Sarkin yana magana yana dariyar takaici, sai dai ko kaɗan babu alamun damuwa a tattare da shi, kai ka ce ya samu nutsuwa a kan nasararsa. Bayan da fitowar Ahmad da Kuyuru filin yaƙin, daga lokacin da Ahmad ya fara zagaya shi, Ahmad ya tsayar da lokaci ya kuma saka sa a cikin kurkukun lokaci. Iyakacin wannan daƙiƙu sun maimaita kansa sau ba adadi, hakan ya sa lissafin ya zama shekaru 88, wato dai iyakacin shekarun da Ahmad ya yi kenan yana zagaye Kuyuru a wannan rana. Babu wanda ya san hakan ta faru sai shi kansa Ahmad ɗin, sai kuma Kuyuru wanda idanunsa suka nuna masa an kulle shi a kurkukun lokaci, to amma bai san adadin lokacin ba da ya yi, kuma bai san me ya faru a ciki ba. To nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ko da yake za ka iya cewa Kuyuru yana da tabbas babu abin da ya faru a cikin kurkukun lokacin, domin kuwa da wani abu ya faru da tuni ya sani. Ikonsa ba na wasa ba ne. Abin tambayar shi ne, me yasa Ahmad ya kulle kansa a kurkukun lokaci na ɗan wannan lokaci, bayan kuma ya san ba zai iya kai wa Kuyuru hari a ciki ba? Amsa ita ce, yana so ya saita izzarsa. Duk da ya karɓi ruhinsa baki ɗaya, amma har yanzu jikinsa bai dawo daidai ba. Izzar ba ta dawo kan ganiyarta ba irin yadda yake a da. Idan ya tari Kuyuru a haka, zai yi wuya ya tsira da ransa. Saboda haka ya tsayar da lokaci domin ya shirya. Dalilin kuwa da ya sa ba zai iya kai hari ba yana da alaƙa da ikonsa da na Kuyuru Sa'i. Fasahar alfijir wadda take samar da kurkukun lokacin fasahar gaskiya ce, kuma kamar kowace fasahar gaskiya tana amfani da iko ne. Iyakacin ƙarfin iko, iyakacin ƙarfinta. Kuma ba za ka iya amfani da ita ka kai wa wanda ya fi ka ƙarfin iko hari ba. Ko da kuwa ka yi, ikonsa zai karya fasahar ya bayyana masa gaskiya. Ahmad ya san ikonsa bai kai ya hana ikon Kuyuru karya fasahar alfijir ba. Saboda haka bai ma yi ƙoƙarin yin amfani da ita ya kai hari kan Kuyuru a yanzu ba. To amma a lokacin da Kuyuru ya yi amfani da nasa ikon ya kawo masa hari, a lokacin zai yi amfani da ita ya tare harin ya kuma mayar da nasa martanin. Gaskiya za ta kashe gaskiya. Sannan kuma zai yi amfani da gaskiyar fasahar mutuwa ya ƙarasa sarkin. Lokacina ne na yin tambaya. Ka tuna? In ji Ahmad. Ya riga ya tona asirinsa, ya amsa wa sarkin tambayarsa. Yanzu shi ma lokacinsa ne a amsa masa tasa tambayar. Me ya koro ku daga daular yamma? Dukkan tsawon wannan zamani da daɗewar da ƙabilar Wilberforce suka yi suna bincike, har yanzu ba su samu amsar wannan tambaya ba. Akwai bayanai da dama da suka samu, to amma babu wani bayani da zai fi wanda ya fito daga bakin Kuyuru. Jin tambayar, fuskar Kuyuru ta ɗan canza. Ya yi amfani da tambaya ɗaya kacal ya gano sirrin Ahmad na samun fasahar gaskiya guda biyu, abin da da can bai sani ba. Sannan kuma yana ƙoƙarin yin amfani da ilimin da ya samu daga tambayar ya kashe Ahmad har lahira. Kafin Ahmad ya koma baya a cikin lokaci, dole yana buƙatar ruhinsa, domin da kowace fasaha tana da alaƙa da ruhi. Kuyuru ba zai kashe shi haka kawai ya rabu da shi ba.
Dole ya tarwatsa ruhinsa. Idan ya tarwatsa ruhin, komawa bayan ba za ta samu ba. Shi ya sa tambayar da ya yi wa Ahmad take da matuƙar muhimmanci sosai. A ransa ya samu nutsuwa, ba ma wannan ne karo na farko da ya ci nasara a kan Ahmad ba. Ahmad kawai guduwa yake ya koma baya a cikin lokaci ya ƙara yin shiri ya dawo. Za ka iya cewa rabin hasashen sarkin gaskiya ne, rabi kuma ƙarya. Ahmad tabbas ya koma baya ya yi shiri, to amma ya koma ne kafin ranar da za su haɗu su fafata. Ba don komai ba, saboda Ahmad ya san idan an haɗu, Kuyuru ba zai ba shi damar komawa ba. Ko babu komai, duk da ƙarfin ikonsa a yanzu, komawa baya a cikin lokaci abu ne da ke buƙatar shiri da lokaci. A taƙaice dai, Ahmad bai kai inda Kuyuru yake kai shi ba. Ba zai iya komawa baya a duk sanda yake so ba. Wataƙila ganin Ahmad ya samu fasahar gaskiya biyu, abin da shi kansa Kuyuru ba shi da shi, hakan ya sa darajarsa ta ƙaru a idon sarkin. To amma tabbas bai kai wannan mataki da Kuyuru yake tunani ba. Hasali ma ba zai iya guduwa ya tsere ba kafin Kuyuru ya raunata ruhinsa, wanda kuma idan hakan ta faru ba zai iya amfani da fasahar ba. Kuyuru ya san sarai Ahmad so yake yi ya yi amfani da tambayar ya gano haƙiƙanin yadda aka yi Arion ya mutu. Saboda haka ba da amsar tambayar zai zama da hatsari ba kaɗan ba. To amma kuma manya ba sa ƙarya. Abun kunya ne a wajensa kamar shi ya yi wa yaro ƙarya, musamman wanda ya kusa mutuwa. Mun baro yamma ne saboda muna so, ba don wani ya koro mu ba. Muryar Kuyuru ta shiga cikin kan Ahmad. Ahmad shi kaɗai ya ji furcin. Da a ce Kuyuru ba shi da tabbacin kashe Ahmad a wannan rana, da ba zai taɓa bayyana masa wannan gaskiya ba. Ahmad ya ɗan zare ido. Ba jimawa shi ma ya fashe da dariya cikin fahimta. Abin da nake zato haka ne. Ba kai ne ka kashe Arion ba. Yaƙin da kuka yi da Arion ba ku yi nasara a kansa ba sai da taimakon ‘'yan uwanku na yamma. Kuyuru ya kaɗa kafaɗa, kamar yana gaya wa Ahmad sanin hakan a yanzu ba shi da amfani, domin kuwa ba zai bari ya rayu ba. Sai dai Ahmad a shirye yake, ya lissafa komai sau dubu bisa dubu a tsawon shekara 1000. Duk wani abu da zai iya faruwa a wannan rana ya lissafa shi kuma ya samar masa magani. Idan dai Kuyuru zai taɓa mutuwa, to yau ne rana guda ɗaya tak da za a kashe shi kafin ya ankara ko kuma ya kira agaji. Wato saɓanin yadda Taidara yake ta faɗa, Ahmad ya daɗe da samun nutsuwar cewa ba Dumakisu ba ne kuma ba Kuyuru ba ne suka kashe Arion. Akwai wasu maƙiyan a ɓoye wanda ba su bayyana kansu ba har zuwa ƙarshen yaƙin rukunai biyu. A bisa binciken da Ahmad ya yi, Kuyuru Sa'ai ya baro yamma ne saboda ya zo gabas ya yaɗa addinin Amr da Jinzidal, ya kuma ƙwace ƙasar baki ɗaya ya kafa mulkin Ururu. Akwai wasu Ururun a can yamma inda ya baro, kuma daga abin da ya bankaɗo na daga ikon Arion da fasahar Sikai da sauran fasahohin marigayin sarkin, Kuyuru ba zai iya kashe shi ba ko da ya fi haka ƙarfi. Musamman duba ga cewa Arion yana da taimakon doron ƙasa ta farko a lokacin, ko Ahmad a yanzu yana ji idan ya samu taimakon doron ƙasa ta farko, Kuyuru ba zai iya kashe shi ba. To balle kuma Arion na farkon lokaci kuma a lokacin yana kan ganiyarsa. Saboda haka amsa guda ɗaya tak da ta rage ita ce Kuyuru ya samu agaji daga wasu. Ahmad bai san wani mahaluki a gabas da zai taimaka wa Ururu su karya Wilberforce ba. Eh, tabbas Wilberforce da Arion suna da maƙiya, to amma babu wanda ya isa ya taɓa jinin sarautar Wilberforce. Ko da kana so ka taɓa, al'amarin ya fi ƙarfinka. Wanda kaɗai Ahmad bai sani ba kuma akwai yiwuwar za su iya, su ne ‘'yan uwan Kuyuru da ke yamma. To amma babu wanda ya san me ya faru a yamma ya koro Kuyuru da rundunarsa zuwa gabas. Babu komai akan wannan batu sai hasashe. Saboda haka Ahmad bai samu damar tabbatar da wannan hasashe nasa ba duk tsawon wannan zamani sai a yau wannan rana.
Sanin amsar tambayar tana da muhimmanci. Na farko, a yanzu tambayar ta ba shi ƙiyasin ƙarfin Kuyuru Sa'ai, kamar yadda amsar da ya ba shi a baya game da fasahar kurkukun lokaci ita ma ta nuna ƙiyasin ƙarfinsa. Sannan kuma Ahmad ya san cewa bayan ya gama da Kuyuru, to fa dole ne ya zama cikin shiri. Dole ya ɗauki duk wani mataki na kariya domin shirin ko ta kwana daga daular yamma. Bayan na kashe ka, dole na koma gida domin malaman addini su yi min hukuncin laifin da na aikata. Kuyuru Sa'ai ya ajiyar zuciya cikin da na sani, kamar yana takaicin bayyana wa Ahmad wannan sirri. Ahmad ya yi murmushi, ina da tabbas idan ka kai musu kaina za su yi maka afuwa. Gatse ne ya yi masa, to amma hakan bai ɓata wa Kuyuru rai ba. Hasali ma cikin tunani sarkin ya shiga. Bayan ɗan lokaci ya gyaɗa kai cikin amincewa. Tabbas kanka zai iya samar min afuwa. Amsa min tambayata. Wannan karo na nawa ne da na yi nasara a kanka? Sau nawa ka koma baya a cikin lokaci? Na farko kenan, inji Ahmad yana murmushi. Baka taɓa yin nasara a kaina ba, kuma zai yi wuya ka taɓa. Idan muka ɗauki lissafin sanda na kai maka ziyara kenan a bara. Ahmad yana tuna sanda ya je fadar Kuyuru kafin ya karɓi ruhinsa. A lokacin ya kwashi kashinsa a hannu, sai dai a yanzu lokaci ya sauya, ba a san waye zai taɓa ƙasa ba a tsakaninsu. Kuyuru Sa'ai ya yi jim cikin rashin fahimta. Anya kuwa ya tabbatar ba ƙarya Ahmad ya yi masa ba a yanzu, amma kuma ya kasa fahimta. Shin ba ka yi ganganci ba kuwa? Kana tunanin bayan komawa baya sau ɗaya kacal a cikin lokaci za ka iya yin nasara a kaina? Nakan shiga kaɗaici a lokacin da na tuno babu sauran wanda za su iya tsayawa a gabana. A zahiri ban faɗa maka ba ne, amma na yi farin ciki sosai da ganinka. Shin kana so ka sa na koma cikin kaɗaici ne? Shekaru dubu, dubu, dubu ina jira. Ahmad kawai murmushi ya yi, kamar yana so ya gaya wa Kuyuru kada ya damu da rayuwar kaɗaici. Amma daga ƙarshe ya fasa. Shi dai kawai abin da ya sani shi ne matattu ba su da matsalar neman wanda za su fafata da shi. Ruhinka da na Ashura iri ɗaya ne, kamar ruhinka suke amfani da shi. Ba zan yi mamaki ba da Dumaƙici ne kaɗai, to amma Dul'ururu da dukkan sauran ma haka suke. Idan ka ɗauke wancan sabon da ya suma. Shin me zai faru da su idan na kashe ka? Ahmad ya kalli sarkin cikin tunani. Kuyuru ya kaɗa kafaɗa kamar bai damu ba. Mutuwa za su yi. Sannan ya yi dariya ya girgiza kai kamar yana gaya wa Ahmad ya yi ganganci, bai kamata ya ma fara tunanin me zai faru ba tun yanzu. Kamata ya yi saurayin ya fara ƙoƙarin guduwa. Sarkin ya ɗaga kai ya kalli sararin sama. Ɓari ɗaya jajawur, ɗaya kuma baƙi ƙirin. Tuni ya ga mutuwar Ahmad da idanunsa, kuma lokacin tabbatar da ita ya riga ya yi. Ba ka ganin ya kamata mu tsayar da magana haka? In ji Kuyuru. Ya zaro mashin da ke bayansa a hankali ya kuma nuna tsinin mashin zuwa ga Ahmad. Ahmad ya yi murmushi, shi ma ya zare takobinsa. Sai dai irin murmushin nan ne wanda ake yi kafin a fara yaƙi, ko kuma dai kafin a ɗauki ran wanda za a ɗauki rai. Ya san sarai Kuyuru ya ga mutuwarsa da idanunsa, to amma ko kaɗan bai damu ba. Shi al'amari na idanu sirri ne. Kowa da irin idonsa kuma kowa da irin abin da yake gani. Ya rage naka ka tabbatar da abin da ka gani. A daidai wannan lokaci sai dukkan wani wanda yake filin ya zama hoto. Ikon kowa ya daina aiki sai na wannan mutane guda biyu. Idan muka motsa can doron ƙasa ta bakwai, jami'ar Babila, wani shehun malami ne yake riƙe da ƙaton allo a hannu yana karanta wasu tsoffin rubututtuka.
Dodo aljanu ne. Ɗumama ruwa a rana kafin a yi wanka yana kawo kuturta, wannan camfi ne. Wilberforce da Ururu da Shishiri da Bayajidda duk tsarin ruhinsu yana ɓarin hagu. Oduduwa da Elvis tsarin ruhinsu yana ɓarin dama. Deba ɗabi'a ce. Ka ga kenan da dodo da aljanu da camfi da tsarin ruhi da ɗabi'a duk abu ɗaya ne. Shehun ya yi gyaran murya ya girgiza kai. Kai ka ce wasu babuka ya gama karantawa daga cikin babban littafi. Alƙawarin Taidara ya cika. Bayan an kammala wannan rana, dole ne alƙiblar Babila ta canja. Akwai kimanin mutum bakwai a zaune sun kewaye teburin da shehun yake zaune. Dukkansu sun gyaɗa kai cikin amincewa da batun shehun, amma fa babu wanda ya ce uffam. Bayan ɗan lokaci shehun ya ce, "Ko kun san waye zai yi nasara?" Ya kalle su yana jiran amsa, to amma duk wanda ya haɗa ido da shi sai ya sunkuyi da kai. Kaɗan ne suke so su tofa albarkacin bakinsu a kan abin da yake faruwa. Shehun ya yi dariya ya ce, "Lokacin tsoro ya ƙare, ko ma waye ya yi nasara dole duniya za ta canja." A daidai lokacin sai ƙofar ɗakin ta buɗe. Hannibal ya shigo da sauri kamar ana binsa. Shehu Babila, in ji Hannibal, ba ka ganin Tariful Factor ne zai yi nasara? Duk tsawon shekarun nan da suka yi suna shiri? Anya Wilberforce za su faɗi ƙasa ba nauyi kuwa? Kuma ai ka riga ka ba mu tabbacin cewa Wilberforce ne za su yi nasara. Kada ka ce min kana so ka canza magana yanzu. Shehun bai damu da shigowa Hannibal ɗakin ba tare da sallama ba. Murmushi kawai yayi ya ce, "Ɗan uwa, ina jin da ni da kai sa'an mu ta zo ƙarshe. Saɓanin abin da ƙasa ta nuna min, taurari sun bayyana min Tariful Factor ba zai yi nasara a kan Kuyuru Sa'ai ba." Hannibal ya cake a wajen ya kasa ƙarasawa. Amma dodo da aljanu da camfi da tsarin ruhi da ɗabi'a duk abu ɗaya ne. Wannan karatun Taidara ne. Idan muka yi amfani da fassararka, nasara tana gidan Wilberforce. Kuma tsarin ruhin Ururu da na Wilberforce da Shishiri da Bayajidda duk yana ɓarin hagu. Kai fa ka ce min wannan shine dalilin da ya sa Tariful Factor ya zaɓi Behanzin da Ikenga. Saboda jininsa na Wilberforce ya haɗu da jinin Bayajidda da Shishiri. Ta hakan zai haɗa tsarin ruhin da zai kashe Kuyuru. Sannan kuma a lokacin sai wata ƙara ta daki bangon ɗakin ta katse sarkin. Hannibal ya yi taga-taga zai faɗi. Da ƙyar ya samu ya riƙe bangon. Ƙura ta turnuƙe ta danno ta cikin tagar ɗakin. A lokaci guda ihun ɗaliban makarantar Babila ya fara tashi daga can nesa. Sai dai ba jimawa shi ma ihun ya yi ƙasa, kai ka ce mutane kawai faɗuwa suke suna suma ko kuma suna mutuwa. Shehu Babila ya yi dariya mai ɗaci. Bai yi ƙoƙarin zuwa ceto ɗaliban ba, kawai kallon rufin ɗakin ya yi cikin jimami da fargaba da tararrabi. Kalmomin da suka fita daga bakinsa su ne, "Sun fara kenan." Hannibal ya leƙa ta taga, ya kalli can sama saitin doron ƙasa ta huɗu. Fuskarsa ta yi duhu. Tariful Factor da Kuyuru sun fara. Shin hakan yana nufin lokacinsa ya zo ƙarshe kenan? Abu ɗaya da zai ceci daularsa shi ne Wilberforce ya yi nasara. Baya tsoron mutuwa, to amma baya so a goge sunansa daga tarihi. Dukkan abubuwan da ya gina tsawon wannan shekaru da kuma wasiyar da shugaba Amrai Kugiyu ya bari duk baya so su tafi a banza. Ya ƙarasa kusa da shehun ya nemi kujera ya zauna. Mutanen da ke zaune a gurin dukkansu ‘yantattun mutane ne idan ka ɗauke shehun. Ko kuma ma a ce wannan mutane su ne shugabannin ‘yantattun mutane. Hannibal ya taɓa mu'amala da su a baya kuma ya san sunan wasu daga ciki. Akwai ma wani maras kunyar yaro mai suna Sukaddi Sailama. Amma duk rashin kunyarsa a yau a tsorace.